Sannan idan aka samo wannan salak ɗin kwaɗi aka ebo shi hallau shi ma ranar Lahadi, shi kuma ana sa safa ne. Idan aka sa safa a ƙafa shi ma ba a sa takalmi ko kuma huffi ga wanda yake da huffi. Za a je a ebo shi ranar Lahadi. Za a samo ganyen ɗorawa wanda ya zubo ƙasa ko kuma reshen ɗorawa wanda ya faɗo da kanshi wanda tsawa ko iska ta jeho. Abin da ya sa muka kawo shi da damuna yanzu baya da wahala. Idan aka samo wannan ganyen ɗorawan, za a je a samo guraguɗe sai a zo a haɗa su a daka. Idan aka daka su ya daku sosai, to in za ka gwada da Allah ka zuba shi a cikin kwalaba ka jijjiga. Kana jijjigawa amma ka ɗan kauce, dan kana jijjigawa a kwalaban nan wallahi nan take kwalabar za ta tarwatse. Wannan maganin kwalaba ne mujarrabi kuma maganin ƙarfe ne mujarrabi. To ana samun tabarmar keso, idan aka same ta sai a yi wanka a kan shi. To shi ma insha Allah wannan duk ya ɗaga ƙarfe makami wanda ake kira da ƙarfe ko bindigan Allah da kafin ya je jikinka insha Allah wannan abin ya lalace, ya watse, ya wargaje bi iznillahi ta'ala. Shi ma wannan sirri ne in Allah da sirri ne mujarrabi. Haka game da mutumin da ake so a karya wani magani nashi wanda an yi an yi ya karye ya ƙi karyewa. Da Allah a je a ciro salak ɗin kwaɗi da hannun hagu. Idan aka zo a zo da shi gida, an zo da shi gida a ɗan bubbuga ma wannan mutumin aka, wallahi duk abin da aka buga mashi sai ya ci, sai ya kama. Amma ana karanta waje Allah min baina aidihim suddan, waje Allah min baina aidihim suddan, sai a buga mashi kamar sau uku aka ko sau bakwai aka, insha Allah kowane irin sirri ne yake akan shi insha Allah nan take yake karyewa. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609 insha Allah. To daga nan mutum zai zuba a ciki sai a dinga ruwan wanka da shi. Haka wanda ya samo shi da yawa, idan aka samo shi da yawa ana haɗa shi da kainuwa da bado da ƙwan maƙera a ɗan daka ko tartsatsin maƙera. In aka daka, idan ana zuba shi a ruwan wanka insha Allah mace da ta rasa mijin aure ko mutumin da yana ta neman mace ta ƙi ba shi haɗin kai, in an haɗa da wannan farin goron aka jajjaga insha Allah ana samun farin jini. Wanda yake gudun ka zai koma yana neman ka, wanda yake kuma neman ka zai ƙaunace ka ya so ka a zuci da fili insha Allah. Shi ma wannan sirri ne na farin jini kuma sirri ne mujarrabi insha Allah. A jarraba za a ba mu labari. Hakanan kuma wanda ya ebo shi da yawa ya daka, in mace ta zo tana neman mijin aure ya haɗa shi da farin goro ya haɗa shi da wannan walƙiya insha Allah in ya bata ta zuba a lalle ta ƙunshi in Allah da lallen ba zai baje ba sai Allah ya kawo mata tsayayyen mijin na aure. Haka kuma idan aka samo shi aka zo aka daka shi da yawa, haka ana zuba ana iba ana sha a nono don samun farin jini da ɗaukaka na jama'a da kuma tsiyarwar dukiya. Haka wanda yake da shanu ko dabbobi ko kaji ya haɗa shi da wannan turare ya daka shi yana zuba masa a cikin ruwan sha, shanu ko ba sa ɗaukar barbara insha Allahu za a sami yalwa da arziki da tabbata akan dabbobi. Haka wanda ya ɗebo shi da dama ya zuba a ruwa ya watsa ma dabba ko sata ko mota ko gida ko shago ko kanti ko wani haja da ake so a sayar, to insha Allah Allah zai kawo masa yin shi cikin gaggawa. Haka wanda yake so duk abin da ya taba Allah ya sa albarka a cikin abun kuma ya kawo jama'a wanda suke neman abun, to insha Allah ana zuba shi a cikin ruwan wanka sai a ɗaga wannan turaren insha Allah sai a yi wanka da shi. To bi iznillahi ta'ala ana samun farin jini da ɗaukaka insha Allah a cikin al'amura. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.